Wallahi tallahi malam, duniya tana ruɗan mu da yawa.
Gaskiya ne.
Da musulmin da wanda ba musulmin ba. Kai, da malaman da wanda ba malamai ba. Duniya kuma gidan ruɗu ne, sai ta ruɗe ka, gashi abin da yake ciki ba kawai ba ne, amma wani abin sai ya tsole maka ido, wani abin sai ya dame ka, sai ka same shi.
Gaskiya ne.
To saboda haka, musamman malam 'yan Najeriya,
Na'am malam.
musamman 'yan Najeriya malam, kukanmu kullum shi ne menene? Mun fi shekara nawa muna kuka da shugabanni. Yunwa, yunwa, rashin walwala, damuwa da sauransu. Malam, yadda muke kuka akan wannan duniyar, mun rasa wannan duniyar, akwai wanda yake kuka akan mun rasa lahira haka? Ɗabi'unmu sun lalace, akwai masu kuka akan wannan? Ilimin addini ya yi karanci, akwai masu kukan wannan? Saɓo ya yi yawa cikin al'umma, zinace zinace, sace sace, cin riba, shirka, sihiri, ga sunan barjik. Malam, ba mai kuka akan wannan, a gyara, a gyara. Kuma a tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan shi ya fi cancanta mai kuka a kansa fiye da wannan duniyar da muke kukanta. Ana wayo Allah, gwamnatin da ba ta yi kyau ba, ta yanzu ma ba ta yi kyau ba, 'yan Najeriya sun mutu, sun lalace, za kaza, kuma abin da ya yi kyau. Malam, a hakan fa mutane suke ta mutuwa kuma suna gamuwa da Allah.
Subhanallah.
A hakan ake ta mutuwa ana gamuwa da Allah. Dan Najeriya, kar ka yarda kai 2-0, biyu babu. Kai baka tsaya, kai baka samu duniyar ba, baka more rayuwar duniyar ba, sannan kuma baka yi aikin da zaka more cikin kabarinka da gobe kiyama ba.
Subhanallah.
Mu rage burinmu, mu ware lokuta na musamman domin neman lahirarmu, mu kusanci Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu yi watsi da sabon Allah, sannan mu tuba daga laifuka da muke. Babu wanda baya laifi cikinmu. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafi mana baki ɗaya, ya nuna mana hanyar tuba, ya karɓi ayyukanmu. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi.